So na ce daga ni ai.
Yana fitowa yanzu.
Hamza, me haka? Wani irin abu ne wannan? Ya za a ka kawo mu wa'innan maciya amanan ƙofar gidanmu? Da Allah look, ku yi gaggawan barin nan tun kafin in muku abin da zuciyata take raya mu.
A'a Kamal, ya kamata ka tsaya ka ji abin da ya kawo mu kafin ka yanke hukunci.
Dakata da Allah, bana bukatan jin komai daga gare ki. Dan girman Allah, dan Allah, ina roƙon ku yi ƙoƙarin barin ƙofar gidan nan yanzun nan, dan Allah.
Kamal, ya kamata ka saurare ni, ka fahimci abin da na zo maka da shi.
Dakata. Bana bukatan jin komai daga gare ki. Ki je ki ci gaba da soyayya da wancan da kike soyayya da shi. Dan a yanzu haka na haƙura da ki.
Wata ka zama cikakken ɗan iska. Maganin da nake ji a gari shine ka kwaso su ka kama su har kofan gida duk in tabbatar da gaskiya. To na gani.
Mama, dan Allah ki yi haƙuri.
Rufe min baki Allah. Idan kika kuma yin magana sai na ci ubanki a nan gurin.
Umma, ba haka ba ne. Wallahi soyayyen tsakani da Allah muke.
Rufe min baki. Idan ba ku tashi a kofan gidan nan ba sai kun fuskanci wulaƙanci mai tsananin gaske a nan gurin.
Umma, ki
Sai mu shiru lalla. Aikin banza kawai. Shashashu.
Wannan shine dalilin da yasa ba na so in kawo ku gidan nan. Amma tunda kun riga kun ga gidan, sai ku ci gaba da zuwa, da ni kun ga tafiyata.
Halima, na daɗe da ina gaya miki cewa Kamal baya son ki. Amma baki yadda ba. Yana kallo mahaifiyarsa ta sa hannu ta wanke ki da mari, amma bai iya cewa komai ba.
Tabbas idanuwa na sun gane min har yanzu Kamal yana so na. Ko da za ta ɗauko wuƙa ta soka min, ba zan taɓa iya daina son shi ba.
Kai, kai. Amma yarinyar nan ba ta da hankali ina.
Ban yi zaton za ka yi haka ba.
Maryam, Maryam. Don Allah ki haƙuri, na tsayar da ke akan hanya kuma gashi baki san ni ba. Ni sunana Halima, budurwar yayanki ne.
Oh, ke ce Halima? Ki haƙuri don Allah. Ban yi saurin gane ki ba, kuma ban gaishe ki ba.
A'a, ba komai, ai ke ƙawata ce.
Yayana ya gaya min abin da ya faru. Gaskiya ban ji daɗi ba, ki yi haƙuri.
A'a, ni yanzu ba wannan ba ne damuwa na. Yanzu babban damuwa na shine Kamal ya san ina son sa sosai. Shine kawai damuwa na.
Wa ya gaya miki yayana baya son ki?
Yayana na san yana son ki sosai.
Maryam kenan. To yanzu dai ina son ki taimaka ki min abu guda ɗaya.
Ina jin ki.
Don Allah so nake ki sa Kamal ya zo gidanmu gobe.
To ba komai, zan gaya mai.
Anya ma idan ya san ni ce zai zo kuwa?
Zai zo mana, sai dai in ba mishi magana ba.
To shikenan, na gode sosai.
To shikenan, ba komai. Sai an jima.
Maryam. Ke ce?
Ni ce yaya.
Lafiya dai ko?
Lafiya lau. Yayi dama ina so in maka wata magana. In ba za ka damu ba, in kuma ba zai ɓata maka rai ba.
To. Oh, ina jin ki.
Yayi ka san Halima?
Halima fa kika ce? Lafiya kike mu wannan tambaya?
Lafiya lau.
Na san ta.
Ina so ka manta da komai da abin da ya faru. Gobe ka je wurinta.
Yarinyar da na fi tsana a duniyar nan ita kike ƙoƙarin cewa in je wajenta?
Yayi da abin da ta maka, na san ka da haƙuri, kuma na san Halima tana matuƙar son ka.
Me kike da shi na tabbacin cewa tana so?
Na gan shi a ƙwayar idonta, kuma na san kai ma kana son ta.
To, kanwana, ke dai kin san a gidan nan ina ƙaunar farin cikin ki. Ban ƙaunar abin da zai ɓata miki rai. Haka ne?
Haka ne.
Ba damuwa. Na miki alƙawari. In Allah ya yarda gobe zan je gidansu.
To shikenan.
Umma na ciki ne?
A'a, ba ta nan.
To bari in je ɗaki ne.
Ribar sona ce, daga ni ai kai ne masoyina. Ribar sona ce, daga ni ai kai ne masoyina, masoyina. Ribar so, ribar so, ribar so, daga neman dace a zahiri.
Halima, lafiya na ga kina kuka?
Lafiya ƙalau, ba komai.
Ya za ki ce min ba komai kuma kina kuka? Wani abu ne ya faru?
Kaina ke ciwo, kuma na sha magani a gidan su Safiya. Yanzu da sauƙi.
Shi kenan, can ya matse miki.
Sannan in furta haka ba. Ribar so ta jini, ban yi zaton za ka yi haka ba. Ribar so, ai baka fahimce ni ba.
Assalamu alaikum.
Wane na jini, ai baka fahimce ni ba.
Ah. Halima. Bismillah. Yaya, me yake faruwa ne haka? Ina tambayin ki, kin tsaya kina ta wani nuku-nuku na me yake faruwa ne?
Ba komai.
To. Halima. Umman ki ta faɗa miki maganar da muka yi da ita?
Ni bata faɗa min komai ba.
To mun yi magana da ita. Kuma na ce ta same ki ta faɗa miki.
Na zaɓa miki mijin da zaki aura.
Baba, don Allah ku bani na zaɓi mijin aure. Wallahi akwai wanda nike so.
Ke Halima, shin kin san wanda yake zaune a gaban ki kuwa? Ni kenan ban isa ba. Ni ban isa zaɓa miki miji ba, Halima. Ko ke ce zaki nuna min abin da yafi dacewa in aiwatar a gidan nan? Na ce baki isa ba. Ke yanzu har kin kai manzilin da zaki ce ga mu irin mijin da ya kamata ki zaɓa? To ke kika haife ni ko ni na haife ki? To baki isa ba. Babu wani wanda zan bar ki ki zaɓa. Ya zama dole. Ya zama dole wajibi ki yadda kuma ki amince da ƙudurina. Saboda haka babu wani wanda zaki aura. Ni na riga na zaɓa miki ɗan uwanki, shi zaki aura.
Ribar so na ce
Babu fashi. Saboda haka na lura duk take-takenki so kike ki lalata mana zumunci da ƴan uwana, kuma hakan ba zai faru ba. Na faɗa miki. Mutumiyar banza, mutumiyar wofi. Shi yasa kika zo kika zauna kina ta wani nuku-nuku, ina tambaye ki kina cewa menene mai da sauransu. Ke yaushe kika girma to? Yaushe har kika girma? Eh, mi tsitsiye ki da ke? Ni ne ya kamata in zaɓa miki abin da yafi dace, ba yafi dacewa da ke. Sakare kawai.
Ribar so, ribar so, ribar so, daga neman
A Alhajin Allah.
A zahiri.
To ai kaga yanzu zuwa na ma kenan, yanzu na shigo gidan nan fa. To babu komai, yanzu bari in fito na zo na same ka. Eh, mi mahaɗa a nan majalisa.
Wani abu ke yawo a zuciyata.
Assalamu alaikum.
Malam, in tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Ko kai ne Kamal ɗin da ake magana?
Ni ne, lafiya?
To in dai har kai ne Kamal ɗin da ake faɗa, kana ba kanka wahala. In ban da baka da hankali.
Ribar so na ce
Yarinya ta ce ba ta son ka. Ka na ce sai zuwa ƙofar gidansu kake yi? To in baka sani ba yau bari ka sani, in ma bata gaya ma ba. Ni da ita aure ne a tsakaninmu. Kai dan kana mahaukaci, yarinyar da ta ce ba ta son ka, ka na ce sai zuwa kake yi.
Ribar so,